Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana Sidarians, Pioneers, Kryptonians, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan rana mai albarka. Allah nake roƙo ya rufa mana asiri, ya biya mana buƙatunmu na alkhairi, ya ba mu lafiya da abin da lafiyar za ta yi tasarrafi da shi. Waɗanda suke gida da asibiti ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ka ƙare mu da lafiya. Ya Allah ka zaunar da mu lafiya a cikin wannan ƙasa. Amin ya hayyu ya qayyum. ‘Yan uwana Sidarians, Pioneers, barkanmu da wannan lokaci. A cikin jeren gidan voice ina mai taken rikicin kuɗi, ina tafe da lecture ta guda a yau mai taken gonar zuma. Shanki sai mai haƙuri, gonar zuma mai amfanuwa da ke sai mai haƙuri. Muna roƙon Allah ta'ala ya kare mu baki ɗaya. ‘Yan uwana Sidarians, Pioneers, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani, duk lokacin da za ka yi bayani yana da kyau ka kalli mai ya taho sai ka isar ma da mutane saƙo a kai. Na sani da dama mutane suna tsimayen su ga menene ya faru yau. To ɗan uwa, ka karanta jiya me ya faru? Kana tunanin ansan za ta zo maka a yau? Gonar zuma mai amfanuwa da ke mai haƙuri ne. Waɗannan mutanen da suka tsaya yau suke bayani akan wannan kuɗi na yanar gizo. Waɗannan mutanen da suka tsaya yau suke ta faman ta ina za su samu hanyar ɓullewa. Waɗannan mutanen da suka tsaya yau suka tsaya tsayin daka don su fitar da abin da suke so ya amfanar da garinsu da mutanen ciki. Jiya me suka yi ma wannan abin? Lauje suka samu, suke yanke dukkanin wata gaɓa saboda su manipulating ɗin duniya. Kada su ankarar da duniya ga inda za su tafi yau. Wannan mutumin da ya zo gaba gaɗi ya isar da wannan saƙon, shi ya yaƙi wancan abin gaba gaɗi jiya. Shi ya kira Bitcoin cewa bayi da natsuwa ga mutanen da suke mu'amalantar shi. Faɗuwa ta yi yawa a ciki. Ana amfani da shi wajen inganta mummunan abubuwa kamar me? Sai ya ce ana amfani da shi kamar aikata criminal activities. Kamar me? Ya ce ana amfani da shi wajen illicit transaction. Kamar me? Ya ce ana amfani da shi wajen drug pushing. Sannan abu mafi muni a ciki shine ya karya tattalin arzikinka ba kai tunani ba. Shekaran jiya ya faɗi wannan maganan. Ya karya masu waye rai, sai ya karya ma waɗanda suke tunanin wannan abin. Sai ya kasance an bar mu wasu 'yan kasuwa. Gab da zai taho sai aka fara tunanin me za a aiwatar saboda idon mutane kada ya kai. Sai aka ce an ƙirƙirar mishi ETF. Me ya faru? Sai ya kasance waɗanda suka kasance investment company ne da suke da ƙarfin tattalin arziki irin su Nasdaq, BlackRock, irin su Nvidia, gabaki ɗaya sai suke janye akalan kuɗinsu suke ƙoƙarin su yi accumulating Bitcoin. Dukkanin waɗannan kamfanonin a wata ƙasa suke. Bayan sun jibge shi ya musu yawa, sun karɓe shi ya musu yawa, sun tanaje shi ya musu yawa, suna ɗaukan kuɗin daga wancan gefen suna mai da shi wannan gefen. Shin za ku iya tunawa daman na ce muku lokaci zai zo da mutane za su ga abin da ake so a isar musu a mararatan su gani? Na yi karatu mabambanta ta inda nake hakaito hankalin mutanenmu akan inda duniya take juyawa. Me ake so a isar maka da saƙo? Transformation of new economic standard to a level that no one can beat it. And this is the only way da zai tsaya yi eradicated. Me zai eradicating? Corruption activities. Saboda blockchain is something that can never be manipulated. You cannot manipulate the issue of a currency. Once you transfer it, it will have the record and is undeniable and you can never change it. This is the fact. To me yasa ka kalli can gefen? In ka taso sai ka taho wancan hanyoyin da ake bi na karkatar da kuɗin America, Donald Trump da ya zo sai ya datse, sai ya ce zai yi reserving ɗin cryptocurrency a matsayin gold, digital gold na Bitcoin. Akan mene? Akan America. Gonar zuma ne. Shanki sai mai haƙuri, wanda zai amfana da ke sai ya yi haƙuri. ‘Yan uwana, abin da ake gaya muku jiya, yau gashi ta taho, kun gan shi a yau? To shi yasa muke gaya muku abin da yake da kuke da shi yanzu, wallahi za ku tsince shi gobe ne, gonar zuma ne. Amma mai haƙuri ne zai iya amfanuwa da ita fa. Ka gane abin da zuma take ɗauka a rayuwa. Tana buɗe ma mutane ƙwaƙwalwa in suka sha ta. Yara suna samun natsuwa, tana wanke musu ƙwaƙwalwa. Dukkanin mutumin da yake fama da ciwon ciki, in yana shan ta da safe Ko yana shanta a ruwan ɗumi, zai kasance ya samu natsuwar ciki, jinin shi da yake daskarewa zai bi ya zaƙi. Dukkanin maganin da za ka yi amfani da shi, za ka ji an ce ka sa zuma in ɗacin shi ya yi yawa. Ka san albarkan da Allah ya yi mata? Kai kanka ka san Allah ya yi ma wannan abin albarka. To dukkanin wanda zai mu'amalanci shuka ta, ko ya kasance ya rene ta ta ba shi wannan maganin, to sai ya kasance mai haƙuri. Kuma ba a ɗibanta da garaje, sai da dabara. Su wa suke iya ɗibanta? Waɗanda ya kasance suna da fikira da natsuwar ɗiba, su suke iya ɗibar zuma a lokacin da take saƙarta. Yanzu saƙar ake yi. To gonar zuma ne, ɗibanta sai mai haƙuri. In dai za ka amfana da ita sai ka yi haƙuri. Abin da muka hakaito tuntuni waɗannan mentocin masu albarka, waɗannan mentocin waɗanda suke kallon cewa za su fidda 'ya'ya a rogo, waɗannan mentocin da suka hana idonsu bacci, suka tsaya tsayin daka domin su gina al'ummansu, waɗannan mentocin ne suka tsaya tsayin daka ba don komai ba saboda al'ummansu. A ina kuka samu wannan gatan? A arewacin Najeriya, yankin da bayi da ƙyashi, yankin da bayi da son zuciya, yankin da yake son kowa ya samu, yankin da yake so dukkanin wani ya iya tsayawa da ƙafafun shi, yankin da ya kawo alkhairin da baka biyan ko sisi. To me ya kamata ka yi kai da ka samu wannan gonar zuma? Sai ka ɗibe ta da haƙuri. Abin zai baka kyankyaso, akwai wasu abin zai baka mamaki, akwai wasu dabbobi da Allah ya halitta. Za ka ga kaman ba sa son abinci amma a hankali suke ƙarar da shi. Ba don kuma suna tunanin in suka cinye gobe ba za su samu ba. A'a, ana ilmantar da kai ne. Sai ka ji Bahaushe ya ce, "Mm cin kyankyaso nake yi." Saƙo ake ilmantar ma. Ka fahimci saƙon saboda kai ma ka ɗauki lamarin. Kalmar tattali ta fito ne daga bakin Bahaushe. In ka ɗauki tattali ka ɗora shi akan economic field, me zai baka? Kar ka cinye duka yau saboda gobe. Da Bahaushe ya tashi sai ya maka wata karin magana ya ce in ka gama tuƙa tuwo yau to ka wanke tukunyan yanzun saboda za ka buƙace ta mene gobe. Da ya ƙara tashi zai isar maka da wani saƙo sai ya ce kar ka sake ka fafa tulu ranar mene ranar tafiya saboda ko ka zuba ruwan a ciki zai maka ɗaci. Amma wanda ya san darajan akushi za ka ga yana ririta ƙwarya. Mutanen da da suka gane illan wani abu guda ɗaya, in aka kawo kunu da zafi za ka ga an baka ludayin dama. Ka san dalili? Ɗaya ne yake ɗaukan zafin, sai dai kunun yayi zafi amma ba wai ludayin kuma ya ƙona maka leɓe ba. Duka mutanen da suka taru suka tsaya tsayin daka a kanku a kanku, wasu ba dangi, wasu musulunci ne, wasu ba gari ɗaya ba, suke tsayawa. Haka aka jajirce mentors ɗin nan duka. Amma dukkanin wanda ya tsaya tsayin daka wajen shekaru yana isar da ku ilimi. Kuna ɗauka cewa ba zai iya yi muku kuskure gobe ba, to me yasa ba kwa yi mishi haƙurin wannan kuskuren kuke yanke mishi hukuncin da bai dace ba, amma kuma bai yi kasala ba fa. Haka gobe in ya tarar da wani abu zai zo gare ku sai ya fito ya faɗa muku. To ku kuma ba kwa iya jure cewa ɗan adam a duniya yana iya daidai, yana iya kuskure. Shi yasa na faɗa muku wata magana kwanaki tun baya nake cewa hannun da ya maka tafi yau, wannan hannun ne zai maka daƙuwa gobe. Saboda na san cewa duk lokacin da ɗan adam yake da buƙatan abin da yake so ya samu bai samu ba, to in ya kushe wannan abin sannan zai zagi wanda ya kawo wannan abin. Tamkar malamin da ya isar da maka saƙon Allah da manzansa ne. Ka ji daɗi ya gamsar da kai, in ya kawo abin da kuma ya sha bamban da tunaninka saboda iliminka bai je ba, bakinka da labbanka za su buɗe kuma su ce wancan malamin ɗan wuta ne. To duk lokacin da malami yake ilmantar da makafi, ka san dole ya sha wahala. To amma baya kallon ladan a wajen waɗannan makafin, so yake su zama mutane saboda wannan ladan yana wajen Allah, shi ne zai biya shi. Kuma hakki ne na ilimi ka sani ka ɓoye, menene amfanin sanar da kai da kai Allah ya yi? Gonar zuma ne. Haka ilimi in kana neman sa sai ka yi haƙuri. Haka kuɗi in kana neman sa sai ka yi haƙuri. Haka mulki in kana neman sa sai ka yi haƙuri. Allah ya aje mana dukkanin waɗannan abubuwan a kan me annabawansa da yake so, duk ya zama mana ishara. Ka kalli ƙissan Annabi Yusuf. Suwa suka zama mishi tarnaƙi da dabaibayi? Ahalinsa, ‘yan uwansa. Suwa suka zama mishi tarnaƙi da dabaibayi? Danginsa, jininsa. Suka wurga shi a rijiya. Ya ɗauki tsawon lokaci har aka zo aka fito da shi aka je aka siyar da shi a matsayin bawa.
Bai ƙaura ba a duniya da ya haƙuri sai da Allah ya tabbatar da alƙawarinsa akan Annabi Yusuf. Waye kai to? Ni kuma waye? Shin ba za ka iya haƙuri da neman da kake yi ba Allah ya tabbatar da abin a kanka? Shin kana tunanin arziki yana zuwa maka ne kamar ƙyaftawar ido? Shin kana tunani ba za ka sha wahala ba abin da kake nema saboda ka ci gajiyar shi gobe? Shin kana tunanin cewa duk abin da kake so haka zai faru? Shin kana tunanin cewa Allah ba zai iya jarabtanka ba? Shin to kai waye? To gonar zumar rayuwa in ka ɗauke ta ka ɗora ta akan faifai, wallahi wallahi mai amfanuwa da ita sai wanda ya kasance yana da haƙuri, sai wanda ya kasance mai haƙuri ne. Ka kalli mutanen nan fa, su suka yaƙi abin nan jiya. To me yasa suka karkato da shi yau bayan sun yi amfani da lauje da gizago? Sun zo sun samu tsitaka dukka sun karkatse hanyar da zai sa wasu su gane a duniya. Yanzu kana tunanin cewa sauran ƙasashe za su iya kamo adadin Bitcoin ɗin da America ta tara ne? Shin kana tunanin cewa ya za a yi a fitar da wannan tafiyar na cewa shi ne zai kasance reserve currency, suka kira shi ma da digital gold, amma kuma har yanzu karyewa yake yi? Ka san dalili? Manipulation ne. Saboda waɗanda suke tunanin kai ba za su iya jira ba. Mai ɗaya mai biyu yana da matsalar kuɗi saboda suna ta tatse kuɗin a jikaken mutane. Ni da kai ya muke ji yanzu? Ga kayan abinci yana saukewa, ina kuɗin? Babu. To in kana da Bitcoin ɗin me za ka yi? Za ka tsakura. In kana da Pi ɗin me za ka yi? Za ka tsakura. Kuma suna sane suke maka bulala da harshen wuta. Amma kaɗan daga cikinmu ne suke iya ganewa. Kaɗan ne. Baturen da ya sa mu bakinka kwaɗo kar ka sha mishi rake a gona kuma kai kake noman raken. Shi ne kake tunani zai baka ta daɗi? Baturen da ya haɗa wuta saboda kada ka yi sallah a inda kake yi, kuma lokacin sallan ka ya ce a inda wutan can take nan ne wajen sallan ka, can ne za ka je ka yi sallah. Shi ne kake tunani zai zo ya bakka kai akan dadduma? Mutanenmu ba ku san mutanen nan ba ne. Ku bibiyi tarihin abubuwan da ya faru jiya ne. Ku kalli irin yadda suke manipulating ɗin mutane suke azabtar da su. Ka kalli yadda suka ƙirƙiri wata mugunta a cikin aikin gwamnati. A tatse maka albashinka, ka ci bashi ka kama gida, a kawo maka mota ka karɓa bashi, a kawo muku wayoyi ku karɓa bashi, wata ya ƙare ba ku da ko sisi kuma ku koma ku zama 'yan mola. Bayan ƙa'idar aikinka ya ƙare ka tsaya tsigai tsiyau, kai ta neman yadda za a biya ka fanshinka da garatuti ko kuɗin sallama, kai ne kullum cikin bin layi da fayil ɗinka. Wai ba a gane ma sai ka zo da fayil ba, duk shekarun da ka yi da akan aikinka ba a da rekod ɗinka, ka dinga yawo da fayil saboda wani ɗan abu da za a baka. Mutane ya kamata ku shiga taitayinku. Duniya tana ɗaukawa zuwa wani gefe, ba za ta jira ka ba, ni ma ba za ta jira ni ba. Amma abin da mentors ɗin nan suka gani suke isar maka gata ne. Wallahi tallahi ka yi ƙoƙari ka tsaya a wannan gatan. Shin ni da sarkin yau da sarkin gobe ai gwara mai unguwan yau maguzanci rashin haƙuri. Da ɗaya 100,000 gobe gara 500 ɗin yau ko ₦100 yau maguzanci rashin haƙuri. In gemun ɗan uwanka ya kama da wuta ka shafa ma naka ruwa. Individualism maguzanci. Taruwa za a yi a kashe. Me yasa in gidan maƙocinka ya kama da wuta kake ƙoƙarin kashewa don kai ya ci naka? Kai Allah nawa, ɗan adam kana da wuyan gane hali. Bari ka ji abin da zai ƙara baka mamaki. Alƙawarin da Donald Trump ya yi shi ya zo yake ta cikawa. Zai karya waɗanda ya kasance azzalumai ne wanda suke sace kuɗin America ne. Abin da za ka kalla da idon basira, Canada tana ɗaya daga cikin development country da take da ƙarfi amma take kan ɗan yatsan ƙarshe na America, take jikin America. Da ya tashi in zumunci ne da mutunci ina ya kamata su fara ƙulla alaƙa? Canada da America? To me yake faruwa tsakaninsu yanzu? Faɗa suke yi yadda ka san China da America. Akan mene? Rikicin kuɗi, tattalin arziki. China, sorry, Canada tana da ƙarfin da take yunƙurowa yanzu a duniya, kuma ta yi investing a ƙasashe masu girman gaske. Amma ka san me zai baka mamaki? America yanzu za su iya siyan Pi a exchange, amma Canada an yi restricting ɗinsu ba za su taɓa iya mallakan Pi daga exchange ba. Sai dai in kana da ɗan uwa a Najeriya ko kana da shi a wata ƙasa, ka tura mishi kuɗin ya siya, ka tura mishi wallet ya tura maka. Icen gwafa kana da amfani inda danƙo, amma wajen bugu kuma bayi da daɗi saboda baki biyu ne. Ba za ka bugi inda kake so ba, amma da danƙo fa sai ka seci gurin ma za ka buga.
Har yanzu mutane ba su fahimci menene manipulation ɗin America ba. Na faɗa ma mutane a voice na baya akan BRICS nations. A cikin voice ɗina na baya da ne maganan arautaki, a cikin voice ɗina na baya da ne maganan tarnaƙi, a cikin voice ɗina na baya da ne maganan akushi. Kar ka manta, a cikin voice ɗin can na baya kusan shekara 3 baya da ake maganan BRICS, sai nake gaya maka America ita kanta BRICS ce, saboda tana faɗa da mene? Da dalarta. Ai ana so a ɗauki America ne a ƙwace super power a hannunta. Sai na ce maka duk ƙarfin ƙasa ba abin da take buƙata sai ƙarfin tattalin arziki ko? To menene yake driving ɗinka akan tattalin arziki? Sai ya kasance kana da wani abu. Yanzu China suna ta ƙere-ƙere, ƙasashen da suke da mai, Rasha da America sun ɗinke da Saudi Arabia za su dinga ba su mai. Just of last 2 weeks sai da mai ya karye a America, mutanen ƙasan murna suke yi, ya karye daga almost 3, 2 to 3% zuwa 4% saboda Rasha ta fara ba su mene? Gas, ta fara ba su mai, Saudiya ta fara ba su mene? Gas. Ƙasar da ake gani cewa za su tsaya su kalli situational issues ɗin da duniya take don su iya kafa kansu, wannan ƙasar ne ta ɗauki 600 billion ta ƙara investing a America, ta ƙara hawar da GDP America ya tafi, saboda America ta ci gaba da riƙe super power. To kar ka manta cewa ba yanda za a yi America ta faɗi ita kaɗai, sai ta tafi da wasu dauloli da kake gani na musulunci. To su kuma za su iya bakin tsayawarsu kada waɗannan karyewan ya zo. To yanzu ya za a yi wajen super power? Ya za a yi? Ta juya akalan tattalin arzikin duniya ya koma wani gefe. Ka san me yake faruwa? Asian country ɗin da suke faɗa da America yanzu, da China, da North Korea, da Japan, da South Korea, da ina ne? Ka san me suke yi? Ba abin da suke yi yanzu in ballantana jibgan Bitcoin suke tarawa. Ta ƙara karkatar da kansu zuwa Bitcoin. To kuna nan da ku za ku ji ai Pi ne. Kafin su ankara su hakaito, daman ita ta ƙirƙiri kayanta. Ba kuma yanda za a yi da ita saboda ta fi kowa yawan shi. Shi yasa da wani ya magana ɗazu sai Kosashi ya bayyana yanzu sai ya ba shi ansa. Ya ce he didn't even understand why most people are always looking on Bitcoin. Ya ce but remember to be monitoring Pi Network. Ya ce something is very little and is almost there and is around the corner. Sai ya ce if you did not join them today, ya ce you be left behind. In baka bi su yau ba, wallahi za su barka a baya. Amma suna ta manipulating ɗin mutane a duniya, ana gaya muku ya fito a $2. Allah ka ganar da mu. Gonar zuma ne, ɗibanki a amfana da ke sai mai haƙuri. Ku yi ƙoƙari ku yi haƙuri, ku amfana da waɗannan gonakin zuman da suke kan wayoyinku. Malam Abubakar Sadiq, kwana biyu ka yi shiru baka ce komai ba. Wallahi ina kallon abubuwan da suke faruwa. Allah ya fi annabi sani, kullum bani da wani buri illa buƙatar cewa in yi bayani don mutane su amfana. Wallahi ni tun ina ƙarami na ba abin da yake burge ni illa koyarwa. A cikin shi na taso, a cikin shi na sani. In na kwana biyu ma ban je makaranta ba sai in ga kamar ban kyauta ma kaina ba. So wannan abin ba illa abin da zan ce, duk lokacin da nake ƙoƙari na zo na yi bayani, ni ma ilimi nake ƙara samu. Ku gane in babu ku ba yanda za a yi mu iya magana, kazalika in babu mu kuma ba za ku fahimci wani abun ba. Ba kuma Allah ya fi son mu ba ne muka fahimci haka. Ta wani gefe akwai waɗanda Allah ya sa sun sani, su kuma lokacin bai kai da za su iya yin maganan ba. To za ku ji su gobe ko jibi su ma. Mu kuma za ku iya jin mu shiru, walau muna raye aiki ya zo ya cin mana, walau kuma mene lokacin shirin mu yayi, walau a cikin ku ne wani zai zama malami. To shi ma sai ya kasance mai haƙuri. Saboda malamin da yake da zafin rai, malamin da ya kasance bai da haƙuri, malamin da ya kasance yana da fushi, za ka ga ɗalibai basa gane karatunsa. Tambaya ake yi yau wa muke da shi, wane ne, za ka ga sun ƙi dawowa ajin. Dan na san ya faru da mafi yawancinku. Ko a makarantar ƙulunta akwai gardan da addu'a ake yi ya mutu. Saboda ya fi malam zafi. In kai laifi aka ce ku bari wane ya dawo, za ka ga tun kafin ya zo wani ya yi fitsari a wando. To irin abin da ba a son mutum ya zama kenan. Gonar zuma, duk wanda ya kasance yana da buƙatar ki sai ya yi haƙuri, Regulation na ƙasar America ta tabbatar da cewa bankunan da suke America za su fara amfani da cryptocurrency. Menene yasa ake so Pi ya zo ya zama cewa shi utility token ne? Saboda zai samu fast in transaction and global acceptance fee da mene da utility with a cross-border payment. Me yasa aka fara muku highlighting sauran gurare sun fara karɓan Pi Network a matsayin kuɗi har a America? Daman abin da ya zo ya buga role model ɗin shi kenan. Me yasa kuke ganin ba zai zama speculative asset ba? Saboda shi ba abu ba ne wanda za a dinga yaudaran kasuwanci da shi. Wannan shine gaskiyan bayani. Ya aka yi aka fito da tafiyar shi cryptocurrency ɗin? Ana tunanin cewa kuɗin a haka ya yi yawa na GCV ko kafin GCV. Me suka tsara shi za ka fara tunani. Tsarin da suka yi sun tsara shi ne ta inda zai tafiyar da abubuwa mabambanta. Duk abin da mutane suke kallo akan growth na mene total supply na Pi Network. Shi yasa na ce muku gonar zuma ne. GCV based on Pi growth rule. In ya kasance Pi ya fito a dala 314, total market cap ɗin shi based on 100 billion nawa zai zama? $31 trillion, $31.4 trillion ne. Concentration risk ɗin shi fa zai zama high. Financial institute corporations can acquire large amount of Pi. To me zai faru da sustainability shi? Low, saboda difficult to compete with fiat currency. Zai yi bala'in bashi wahala yanda zai competing da mene da fiat currency, kuma zai kasance is very low. Number two, in ya kasance GC ya fito a dala 3,141 fa, to zai kasance total market cap ɗin shi yana buƙatan dala triliyan 314. To me zai faru kuma akan concentrational risk ɗin shi? Zai kasance medium ne. Financial institutions still have acquisitional opportunities, but challenges zai dinga increasing. To amma kuma sustainability shi fa shi ma medium ne, saboda zai ɗauki partial adoption in payment system possible. Partial adoption. Za a dinga shiga, eh, ba za a shiga ba, za a shiga ba, za a shiga ba. Saboda yanayin abubuwan da aka ƙirƙira a duniya da za su yi tsada, saboda yanayin abubuwan da ake ƙirƙira masu tsada a duniya. Gonar zuma, ɗibanki. To in kuma Pi ya fito a dala 31,415 kuma fa, sai suka ce zai samu market cap ne na nawa? Na dala triliyan 3,000 da miliyan 141. To amma kuma low zai zama saboda retail holders increase long term orientation or retention. Long term retention, saboda za su riƙe shi ya kasance long term ta inda za su dinga refactoring ɗin abubuwan da suke badawa. Sustainability shi fa zai zama high. Adoption as an international payment system feasible. Wannan kenan a gefen. To amma in ya fito kuma a dala 314,159, a market cap ɗin shi da yake da 100 billion, sorry, ba 100 billion zan ce ba, 1 billion Pi. In ya zo a market cap ɗin shi da yake 1 billion Pi, zai kasance total market cap ɗin 1 billion Pi zai ɗauki 31, ina gani, yes, zai ɗauki 31 trillion 455, 31,455 trillion. Abinda zai ɗauka kenan a 100 billion. A sorry, a 1000 billion market cap ɗin shi. Zai ɗauki 31,415 trillion US dollar. To in ya kasance very low on concentrational risk ɗin shi very low, financial institution cannot dominate Pi. Financial institution ba za su yi dominating Pi ba. But amma me ya faru? Very high sustainability shi zai zama very high. Can compete equally with fiat currency. Zai tsaya tsayin daka ya competing mene da kuɗin takarda. Sun designing ɗin wannan abin ne based on economic growth, and you cannot beat the knowledge that you have never desire on it. Saboda it's very easy for you, very easy for each and every person. You understand? Very easy for each and every person to deny what he has no idea on it. Zai zama maka mafi sauƙi ka ƙi abin da baka da ilimi a kan shi. Kuma haka ne. Waɗannan dalilan suna ɗaya daga cikin abin da za ka kalla. With the sight of the knowledge, with the idea, shi ake da buƙata for you to see.
So 'yan uwana Sidarians Pioneers masu ɗimbin albarka, an riga an gwara kan waɗanda ya kasance gobe ne za su nemi ina tafiyar yake. Shekaran jiya aka cire 1.6 trillion US dollar a cikin stock exchange. Daga cire $1.6 trillion a stock exchange, abinda aka rasa a cikin market cap ɗin cryptocurrencies a duniya $222 billion US dollar. A haka zai tabbatar maka da cewa akwai kwaya-kwayen da meme coins ne sun karye sun tafi ne, ba za su tashi ba, saboda dukkanin lokacin da ake liquidating kasuwar kaman an watsa manja, saboda kullum kasuwan kasko take ƙara yi. Kuma duk da bayanin da waɗannan mutanen suka yi na maganar reserve ɗin nan da za a tafi, to ka sani za a samu bull run any moment from lokacin da suka gama manipulating ɗin shi. In siyasa ya shiga harkan cryptocurrency, yana zuwa ne da abu guda biyu: advantage and disadvantage. Advantage inda yake tafiya a kai, za a samu manipulation, za a samu security and what and adoption of it. In kuma ya zo da disadvantage ɗin shi, kawai manipulation za a yi. Yanzu ana kan gaɓar manipulation ne, duk da an sa siyasa a ciki, saboda akwai waɗanda ba a so su ankara, saboda ɗan adam yana da tsoro kada na je na kai kuɗi na na karye. Ɗan adam yana da tsoro kada na sa na kasa haƙuri. Ɗan adam yana da tsoro saboda in ya shiga kasuwar sai ya tunanin kamar za ta dulmiye da shi. Waɗanda suka ƙeƙeshe suka yadda da kasuwancin za ta tafi, ƙara siya suke yi. Just like abin da Michael Saylor ya faɗa, yake cewa ya fi maka sauƙi in kana da buƙatan kuɗi ka siyar da ƙodarka ka bar Bitcoin ɗinka. Me yake nuna ma? Saboda zuciyarsu a ƙeƙeshe take, sun kalli abin da suka kalla. Ya ce in America ta iya riƙe wannan foreign reserve ɗin nata to Bitcoin ɗin da take magana na digital gold da ta yi amfani, ta ce ba za ta ƙara siyar da shi ba, har in ta bar shi daga nan zuwa 2030, 35 to 40, America za ta samu kuɗi tsuntsagoran shi da ya haura kimanin dala tiriliyan 16 zuwa 18 na ruwan kuɗi. Kuma ba a nan suka tsaya ba, za su ci gaba da gudanar da aikinsu. Me ya faru a ƙarshen bayanin gonar zuma? Donald Trump ya riga ya fasa ƙwai. Yana faɗa da waɗanda suka dinga manipulating ɗin kuɗin ƙasashen America. Akwai ƙasashen da suna rayuwa ne da kuɗin America, amma yanzu ƙwan ya riga ya fashe. Ɗaya daga cikin abin da zai baka mamaki, waɗanda suke ƙirƙiran cuta kuma su fito da maganin su ce America za ta tallafa saboda su su azarta kansu, irin su Rockefeller, to harka ta lalace, an yi shiru. Ka ƙara jin maganan Brigade? Ka ƙara jin ɗuriyar shi? Ya koma ya natsu saboda ana tunani yaƙin ya fara cin su. Ka ƙara jin maganan shi akan abubuwan da yake ta so ya gudanar a duniya? Ka ƙara jin tunanin shi akan dukkan abin da ya tsara waɗanda aka yi update jiya? Baka ƙara ji ba? To an karya su. Naira ɗaya bi suke yi daƙi daƙi. Shi yasa aka fitar da Department of Many Government Efficiency, shine DOGE, ƙarƙashin kulawar Elon Musk. Baka ba ma talaka ajiyar kuɗi ko riƙon ofis mai tafiya da kuɗi sai wanda ya fi ƙarfin kuɗin. Shi yasa aka ɗauko wanda a duniya ba mai kuɗin shi, kuma ya yadda zai yi sacrificing akan ya tafiyar da America. South Africa ta dakatar da satellite ɗin shi na Starlink cewa ba zai yi aiki a America, a South Africa ba. Kun san me suka koma suna faɗa? Saboda Elon Musk wai ba baƙi ba ne. Duniya mai dalla-dalla. Akwai abubuwan da in ka kalla dariya kawai za ka yi ta yi. To yanzu me yake faruwa kuma? Me yasa Donald Trump ya aikata irin wannan abin ya bugi kan UNICEF? Me yasa? Saboda ƙaryayyayin da suke haddasa bala'i, ƙirƙiran abubuwan da za su hana garuruwa zaman lafiya, su janyo kuɗin America su dinga ba. Yanzu a Lesotho, ƙasar African country ne, inda suka zo suka yi generating, suke so su gina ma Afirka gubar da yake damunsu akan LGBTQ, lesbian, L, B, LGBTQ, lesbian, gay, transgender agenda da suka tafiyar da shi, to sun ware 8 million US dollar Wanda za su dinga yaɗawa a Afirka saboda yara su dinga shiga. Yana ɗaya daga cikin inuwar da ake amfani da shi a Sky Girls, yana ɗaya daga cikin inuwoyin da ake amfani da shi a sauran all these waɗannan ƙungiyoyin, yana ɗaya daga cikin abin da suka sa lema suke wahalar da mutane, suke soka 'ya'yan Afirka a cikin wannan masifan. Ya daƙile wannan abin, kuma ya ce sai an dawo da kuɗin. Me ya faru? Waɗanda aka gudanar aka ƙirƙiri cutar HIV AIDS, aka sako ta ta shigo Afirka, kuma aka karɓo maganin ake rabawa asibiti kyauta. To yanzu sai dai ka siya da kuɗinka. Duniya mai dalla-dalla. Ba wani abu da yake ɓoyewa in aka yi haƙuri. Duk wanda ya zalunce ka, in ka bar ma Allah, wallahi sai ya zo yana baka tausayi. Shi yasa na ce mai yatsu da yawa baya zagin yatsan wani. Duk lokacin da ka nuna wani da ɗan yatsa guda ɗaya, kai uku ne suke kallon ka, ka shiga taitayinka, ka shiga taitayinka. Allah muke roƙo ya datar da mu. Abin da muka faɗa ya zama daidai. Allah ya haɗa mu a ladan, wanda muka yi kuskure kuma Allah gafurur rahim ne, Allah ka mana gafara, ka yafe mana kurakuranmu. Amin ya hayyu ya qayyum. Dan uwanku ne a koda yaushe, naku a kullum Abubakar Sadiq.